Isa tsakanina da kai da ka sa Hafsa ta aure ka har da ciki. Ashe mungun hali ne da kai. Yallaɓai, ku tafi da shi, don tun da ya riƙe bindiga wata rana mu zai kashe ai. Halin uwarsa gare shi, bakar zuciya ba. Gwaggo Zaliha ta faɗa. Aliyu na kallon ta yana kuka yana faɗin, "Kin san halina Gwaggo, kin san ba zan aikata haka ba." Haba Haidar, dama ai son zuciya bacin ta, kana da son zuciya fa. Ganin za a tafi da shi ne ya saka Umma da sauran 'yan gidan ke ta kuka. Da sauri baba ya ruga ya riƙe sai na faɗin, "Ɗana kamuli ne, ba zai taɓa aikata haka ba. Na san wace irin tarbiyya na masa. Dan Allah ku sake shi, ku kama wanda ya muku laifi." Wani hambara da wani ɗan sanda yi masa ne yasa ya faɗi ƙasa. Abinka da tsohon mutum kuma ga wahalar ƙauye, jiki ba kwari. Aliyu yana kallo amma ba damar ya tsaya don jin shi kawai ake yana kuka. Duka 'yan gidan suka durƙusa aka ɗago baba ana ta kuka. A lokacin numfashinsa ne kaɗai zaka gani ka gane yana da rai. Hafsa kuwa tashi ta yi da sauri ta ƙarasa gaban ɗan sandan, ta ɗauki kara ta raɗa masa don ta ji zafin yadda ta ga mijinta da baba ba su ji ba ba su gani ba. Shi ko yana juyowa a kufule ya mare ta, sannan ya sa kulki ya daki cikinta. Wani wawan ƙara da ta yi ne ya sa suka juyo kanta. Jini ne shata ta yake bin kafarta. Babu abin da kowa ke faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiko Aliyu sai da ya fuzgi kansa ya ƙarasa gare ta. Kallon shi kawai take, bata cewa komai. Sai da 'yan sandan suka ɗaga shi sannan a hankali ta samu damar cewa, "Haidar, Allah ya saka mana. Haidar, ka yafe min." Aka tafi da shi aka maka a sel, bai ji ba bai gani ba. Washe gari aka fito da shi da safe, ya ga an saka shi mota an nufi hanyar ƙauyen nasu. Sai ya yi tunanin ko Usman ya dawo ya faɗi gaskiya. Suna zuwa ya ƙofar gidan makil da mutane. Aiko ya fara hawaye dan ya san idan ba baba ne ya mutu ba to Hafsa ce. Aiko ko gidan ba a bari ya shiga ba, akan tabarma ya zauna. Baba Isa ya zo yana ta bashi haƙuri, ya sanar masa da Hafsa ta rasu. Sai da yi ƙaramin hauka a gurin, don har gidan ba a bar shi ba sai da ya shiga. Baba ma babu lafiya, bai ma san wake kan shi ba. Haka aka ɗauki Aliyu aka maida shi sel tamkar zararre. A ranar da yamma aka kai shi gurin kwamishina Abba kenan. Shi kuma lokacin suna mitin, sai ya ce a tafi da shi, zai neme shi idan ya gama bincike. Shekaru 8 ya kwashe a prison, sannan wani wanda ya yi zaman shekara 10 don ya zo da shekara 2 aka kawo Aliyu. To tare suke, shi dama hukunci aka yanke mai na shekara 10. To ranar da zai fita, bayan ya ji labarin, Aliyu ya ce masa zai je har wajen kwamishina, in Allah ya sa ya samu ganinsa zai masa bayani. Watan mutumin 4 da tafiya aka saki Aliyu. Yana zuwa unguwarsa ya ga ta zama gari sosai, don ko gashi duk an cike muke kuma ba mu san sun yi rayuwa a nan ba, don babu alamun an taɓa gidan ƙasa a nan. Don nan ɗin ma sai da ya sha wahala aka gane ta aka kawo shi. Kuma yana zuwa ya tarar da gidanku shine gidan nan nasu. Ya ce sai da ya shekara 2 yana bara yana kwana a kango yana neman iyayen shi da 'yan uwan shi, sannan ya same su sanadin wata Zuhura. Lokacin da ya tambayi maman shi aka suka dawo nan, sai ta bashi labari, ai tun bayan rasuwar Hafsa da kwana 5 baba ma ya rasu. Tun daga lokacin 'yan gidan kowa ya fara zamewa yana tashi ba zai zauna da su ba. A haka kowa ya baje, hatta shanu wai da raguna baba duk an sace, babu su. To sai baba Halliru ya ce su dawo Kankiri su zauna. Ta ce shekarar su 3 a Kankiri shi ma ya rasu. Sai ɗan Habu da ya mallaki gidan ya ce ya bar musu shi kyauta. Tun daga lokacin ya ce sai ya ɗauki fansa a gurin Abba. Usman da Gwaggo Zaliha wadda ita ba ma a san inda take ba. Ajiyar zuciya da nan ta yi ta kalli Lubna da idanuwanta da suka gama rinewa ta ce, "Lubna, da ni da ke tare muka taso, tare muka yi primary school, tare iyayenmu suka yi da sidin na dawowa unguwar nan. Shin kin taɓa jin an ce Abba na da wani mummunan hali? Me laifin Abba? Laifinsa shine ya bar shi shekara 8 a prison, amma ai dan adam ajizi ne. Ya ce Abba ne yasa aka yi masa wannan cin mutuncin, sannan dukiyarsu tana gidanku." Lubna ta yi Abba zai sa a yi masa wannan cin mutuncin? Shi Abba ai bai san komai ba, an kawo masa kes kawai, ba ma zai ce ga Haidar ɗin da aka kama laifi ba in ba yanzu ba. Shi ma haka Abba ya ce lokacin da mutumin ya zo ya bashi labari. Kasa rintsawa ya yi don ya manta da kes ɗin, amma a lokacin ya fara bincike sosai ya gani gaskiya, sannan ya ce a saki Aliyu a kuma ba shi haƙuri, sannan ya sa a nemo Usman wanda har yanzu ba a gan shi ba. Kuma ya ce ɗan sandan da aka ce ya riƙi matarsa ta mutu, Abba ya sallame shi daga aiki, don ya zo kotun shi ma ya amsa laifinsa, ya ce bai ma san ta mutu ba. Aliyu bai yi bincike ba, shi yasa nake jin haushinsa duk da labarinsa abin tausayi ne. Wallahi Abba baya da laifi, bana tausayin Aliyu saboda ya wulaƙanta min iyaye, sai yanzu nake da na sanin sanin sa a rayuwata. Yanzu shine ake ta bincike a gidanku don ba a san inda bishiyar take ba, an sare ta, amma ranar Wednesday za a ci gaba da shari'a. To yanzu ya kake ganin shari'ar, wa ake bawa gaskiya?
Kowa Aliyu yake tausayi yana masa kuka, don Abu da ya faɗi uzurinsa ma cewa suka yi ƙarya ne kawai, in ji lauyan Aliyu. Kuka sosai Janan take, ta ce, "Ki min alfarma na zauna a gidanku zuwa ranar Laraba don Allah, Lubna. Ba zai taɓa yiwuwa mu zauna da masu baƙin hali a gidan nan ba." Dukkansu suka juya don ganin kowa yake maganar. Dadi suka gani tsaye jikin ƙofa, ran sa ɓace tamkar bai taɓa yin fara'a ba. "Me ya kawo ta gidan nan?" "Dadi, Janan ce fa. Tun kafin ki wayo na san Janan, don haka ki tattara ta ta bar min gida yanzun nan, sannan na datsa alakar ki da ita kamar yadda na datsa tawa da ta mahaifinta, don ba za mu zauna da azzalumai ba." "Dadi, ka yi haƙuri don Allah. Abba ya ce ta bar masa gida, kai ma in ka kore ta ina za ta je? Gidan uwa ki." Ya cilla mata da kuwa, ran sa ɓace. Ya ci gaba da faɗin, "Ubanta ya kore ta, sai ni ne zan riƙe ta? Tun kafin raina ya gama ɓaci ki nuna mata hanya ta fita ta bar min gida." Hawaye sharkawa idan Janan, haka ta tashi jikinta sai rawa yake, ta raba ta jikin ƙofar ta wuce. Da sauri Lubna ta saka mayafi za ta fita. Dadi ya tsawatar mata ya ce ta zauna. A falo Janan ta tarar da Umman Lubna a tsaye. Kafatar ta tarafa ta ce, "Janan, ki yi haƙuri kin ji, ki ɗauki ƙaddara a duk yadda ta zo miki, Allah ya shige miki gaba." Da ƙyar ta iya cewa amin ta wuce kawai. Cikin kuka Lubna ke faɗin, "Dadi, tun tasowa ta nake tare da Janan baka taɓa raba mu ba, sai yau rana ɗaya za ka raba ni da ita. Dadi, na san da ni ce a halin da Janan ke ciki, wallahi ba za ta taɓa min haka ba." "Ki rufa min baki kafin in miki duka a gidan nan, ni ba za ki fi ƙarfi na ba wallahi. Ni ba sakaran uba ba ne, sakare kawai." Jan ƙofar yayi ya fita, ita kuma ta ci gaba da kuka. Nafif ta tara ta shiga ya kai ta har ƙofar gidan Aliyu. Bata ga kowa a ƙofar gidan ba, hakan ne ya bata damar fadawa gidan Asabe. A hankali ta yi sallama don kar su Umma su ji ta. "A amarya ce a gidan namu, shigo bismillah." Duk da ta sha kuka ta ƙoshi, amma hakan bai hana ta ɓoye damuwarta ba. Wajen ƙirƙiro murmushi ɗakin suka shiga, bayan sun gaisa ta kawo mata ruwa. Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode." Jakarta ta buɗe ta fiddo 2,000 ta miƙa mata. Karɓa ta yi tana faɗin, "Me za a yi da su?" "Kyauta ce na baki." Baki buɗe Asabe ta ce, "Jaka 10 fa, ina zan kai sa'a? Wallahi sun yi yawa amarya, kin cancanci fiye da haka. Wallahi na so a ce ma siyayya na miki, amma ban samu damar haka ba. Kin ga tunda aka kawo ni nake aje da 4,000, ban yi komai da su ba, sai yau ne ma na kashe 500 na yi kuɗin mota. Ki aje ki yi wani abu da su, kar ki damu." "To na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma idan babu damuwa zan tambaye ki dan Allah." "Kar ki damu, in dai na san amsa zan faɗa miki. Kowa ya ganki ya san ke ƴar manya ce. Dan Allah, shin auren soyayya kuka yi da Aliyu?" "Tabbas auren soyayya muka yi." Shiru ta yi kafin ta ce, "Amma idan haka ne, me yasa yake dukan ki ko da yaushe? Sannan kowa a ƙauyen nan yana son Aliyu tun sanda ya zo garin nan saboda kirki, haƙuri da kawaici irin nasa. Amma akwai wata magana da na ji ɗazu wadda ta ɗaure min kai." Murmushi Janan ta yi ta ce, "Kar ki damu, bara na shiga gida don ina dawowa nan na yau." Ta yi haka ne don ta kawar da magana. Tashi ta yi da sauri ta fito. Asabe ta biyo ta tana sake mata godiya. Kwance ta gan shi kan katifa yana waya. Kallon da ya bi ta da shi ne yasa ta sha jinin jikinta. Cire hijabin ta yi tana ƙoƙarin aje jaka, ta ji ya wullo mata wata tambaya, "Daga ina kike?" Jiyowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Kamar ya? Amma ai ka san na tafi makaranta ko? Sai kika biya gidan wa daga nan?" "Ni babu inda na biya." Cikin tsawa ya ce, "Kada ki yarda ki yi wasa da hankali na, Janan." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, ganin yana neman ya rufe ta da faɗa ne. Ta jiya za ta fita, ta jiya finciko ta, sai da ya fara zazzabga mata mari sannan ya yi bal da ita ta faɗi ƙasa. "Ban ce kar ki je gidanku ba." Kukan da ta fara ne ya sa Ummu da Ummi saurin shigowa kewayen dan ba ma su san ta dawo ba. "Iye munafukar, ashe kin dawo. Sai yanzu ta ga damar dawowa ba wasu rakiya." "Umma, gidansu ta je da na ce kar ta biya ko ina." "Ai ga irin ta nan, wa ya ce ka bar ta ta je makaranta? Ai sai da na ce kar ta yi. Tun da kai ma baka yi ba. Wallahi ba za ta ƙara fita daga ƙauyen nan ba sai ranar da na bata takardar sallama." Umma ta yi dariya ta ce, "Ai ranar ta zo daga ƙarshen satin nan ne in Allah ya kai mu. Ai so nake a kasa gane ta, amma har yanzu na ga da sauran ki. Dalla ta ce samo mana ruwa, kuma minti 5 na baki ki dawo." Kuka kawai take, zuciyar ta cike da fargaba. "Ba za ki tashi ba sai na sake miki sabon duka," Aliyu ya faɗa. Da sauri ta tashi jikinta na bari, ta ɗauki gyalenta da ke kan tabarma ta yafa ta fita tsakar gida. Fanteka ta ɗauka ta fita tana goge hawaye. Zuciyarta kawai ta raya mata ta tafi rafi ta faɗa ta mutu, kowa ma ya huta da takaicinta. Dan gani take ita ta jefa iyayenta da kanta a wannan ibtila'in.
Tafiya kawai take, zuciyarta a cunkushe da damuwa. Tsaye take bakin rafin, babu kowa kasancewar rana ya ta yi yawa. Zama ta yi a gefen rafin, ta zuba kafafuwa a cikin ruwan tana ta addu'o'in neman gafarar Allah kafin ta faɗa. Kawai ta ji an dafa kafaɗarta. A tsorace ta juyo ta kalle shi. "Hi," ya faɗa lokacin da yake zara baƙin gilas ɗin da ke fuskarsa. "Sannu," ta faɗa a tsorace. "Na zo wucewa na hango ki anan, please ko za ki iya min wani taimako?" Na me? Calm down, ba cutar ki zan yi ba, na ga duk kin tsorata. Bata ce komai ba illa tsoron kawai da yake bata. "Mom ɗina ce babu lafiya, so tana son fitowa ta yi amai kafin ta fito, har ta yi a mota, so shine nake so in babu damuwa ki dan taimaka min, tunda na ga ke mace ce." "Babu damuwa," ta faɗa a sanye. Shi kuma ya bi ta da kallo yana mamakin yadda 'yan ƙauye ke irin wannan wahalalliyar rayuwar, dan ko diresin ba su iya ba.
A zuciyarsa yake faɗa yayin da ya kafa mata ido tana ɗebo ruwa a fantekar. "Mu je ko?" Ta masa magana bayan ta ɗebo ruwan. Gaba yayi tana bin sa a baya. A zuciyarta ta ce, abin da zan aikata haramun ne, Allah yana so na da rahama. Shi yasa ya turo bawan shi ya hana ni faɗawa ga halaka. Yadda ta ga maman nashi a galabaice ta tausaya mata, don haka bayan ta wanke mata jiki da inda ta bata da amai, kawai ta ɗauki gorar ruwan da ta gani a gefe ta kunce zaninta. Guntun maganin da Asabe ta bata ne ta zuba a ciki ta jijjiga, sannan ta ce, "Idan kika sha wannan, da yardar Allah za ki samu sauƙi." Ta kafa mata gorar tana sha, kawai ta ji an yi baya da ita. Da sauri ya karɓi gorar ya ɗaga hannu ya kifa mata mari. "Daga cewa ki taimaka mana sai ki bata wannan ƙazantar taku. Ku matsalar ku 'yan ƙauye jahilci ya muku yawa, babu wayewa ko kaɗan a tare da ku." Kallon shi kawai take lokacin da wani hawayen ke ƙara tsiyaya a idanuwanta. "Sai an zage ku ku hau kuka, sai ka ce ku kuka fi kowa hawaye, dalla matsa," ya faɗa yana kwantar da maman shi, sannan ya shiga motar ya ja ta da ƙarfi. Motar ta bi da ido, wani sabbin hawaye na zuba a idanuwanta. Tafi ta ji daga bayanta, a hankali ta juya hannunta riƙe da kuncinta. "Shi sa na biyo ki dan in ga me kike aikata nan ne gurin ɗiban ruwan ko?" Girgiza kai ta yi tana kuka ta ce, "Aliyu wallahi taimakon sa ya ce na yi ma." A ɗayan kuncin ya sake marinta, sannan ya sa kafa ya taɗiye ta yana faɗin, "Ni zaki ha'inta? Ƙarya kike wallahi, kuma ki dawo gidan zaki same ni." Bai kula da halin da take ciki ba, ya bar ta a nan kwance gefen titi cikin jini. A ɓangaren wannan matar ko sai yamma likis ta buɗe idonta daga baccin da ta samu. Kasala kawai ta ji, amma ciwon ƙirjin da bugun zuciyar da yake damunta babu ko kaɗan. Babban abin da ya fi bata mamaki shine yadda suke ta kashe kuɗi daga wannan asibitin zuwa wancan, amma tamkar ana ƙara mata azabar ciwo ne. Sai gashi lokaci guda duk wani ciwo da take ji babu shi. Kallon ɗan nata take da yake driving ta ce, "Muhsin, mu koma wannan ƙauyen." Sai da ya juyo ya kalle ta sannan ya ci gaba da driving yana faɗin, "Mamma, ke ce kike magana haka?" "Kwarai ko, kuma yarinyar da kamara maganin da ta bani shine sanar warkewa ta. Don haka mu koma ka nemi yafiyarta sannan mu mata godiya." "Mamma, mun kusa Katsina fa, ta ya za mu koma wannan ƙauyen sannan mu dawo mu sake ɗaukar hanyar Yola bayan tafiyar da muka sha tun daga Abuja?" "Please mamma, ki yi haƙuri," ya faɗa, don shi a tunaninsa maganin da ta sha a Abuja ne ya yi tasiri, don san bai yarda da maganin Hausa ba. "Muhsin, ina magana kana musawa. Kada kai ma ka ce ka bi hanyar da ɗan uwanka suka bi. Kar ka ce kai ma ka fara gajiya da ni." Fakin yayi sannan ya juyo ya kalle ta a tsanake ya ce, "Mamma, ta ya zan gaji da ke bayan ke kika kawo ni duniya? Bana fatan komai na zama a rayuwa a ce wai ni na gaji da ke. Allah ya kiyaye. To in dai haka ne, bana son, ina son mu koma ka bata haƙuri. Wallahi ko mun koma ba lalle mu ganta ba. A bakin ruwa na ganta fa ta je ɗiba, kuma ban san ko sunanta ba. Ta ina zan ganta tunda babu gida a wajen? Amma ya a ƙauyen kusa da nan take ko?" "Mamma, babu tabbas, amma na san ko mun koma ba za mu ganta ba. In dai kana bin umarni na to mu koma. Wa ma ya sani ko maganin asiri ne ta bata? Aini ko yanzu muka haɗu da yarinyar nan, in dai ba a gaban mamma ba ne, sai na sake mata wani wonin." "Magana nake maka Muhsin," ta katse masa tunanin. "Mamma, ina jinki." "Oh, shine kai shiru?" "A'a, ƙoƙarin juyawa nake. Cewa na yi mu tafi Yolan, amma fa za mu dawo neman yarinyar, ka yarda?" "Ina yarda," ya faɗa cike da jin daɗin ba za su koma ba. A hankali ta buɗe idonta ta fara kallon ɗakin, ta fara ware idanuwanta tana karewa ɗakin kallo. Wani irin nauyi da ciwo ta ji kanta na yi, ta saka hannu ta dafa kan kawai ta ji bandage. Sai a lokacin ne hankalinta ya gama dawowa jikinta, ta kuma tuna duk abin da ya faru. Da sauri ta tashi zaune ta kalli drip ɗin da bai gama zuba ba yana disa a hankali. Ina ne nan? Waye ya taimaki rayuwata? Ta yi tambayar a zuciyarta. Shiru, tana zaune a ɗakin ita kaɗai, ta jingina da fuskar gadon dan ba ma ta san wane yanayi ba ne. Safiya, rana ko dare, ɗakin la buye sun rufe ko ina sai hasken fararen lights da suka haske ɗakin.
Ta shafa kusan awa guda tana tunani kala-kala akan irin halin da ta tsinci kanta a yanzu. Jin ana buɗe ƙofa ne ya saka ta ƙura a ƙofar ido. Ana turo ƙofar ta kalli wanda ya shigo, sai da ta yi mungun zabura har ta kusa ɓalla drip ɗin da aka jona mata. Murmushi kawai yayi sannan ya ƙaraso jikin gadon ya tsaya. "Me ya kawo ni nan?" ta faɗa bakinta na rawa. "Oh, baki ma sani ba," ya bata amsa ba tare da ya damu da irin tsoratar da ta yi ba. "Na shiga uku." Ba za ki taɓa shiga uku ba in dai ina raye, Janan. Jalal, ina Aliyu? Wallahi na san duka na zai yi in har na koma yanzu. Duka kuma? Yi tambayar cike da mamaki. Sai a lokacin ta san ta yi katobara, sai kuma ta yi saurin cewa, "Zai min faɗa ne." Murmushi ya sake yi tare da zama gefen gadon. "Me yasa zaki ɓoye min matsalar ki? Ko kina ganin kamar ba zan iya taimakar ki ba ne? Idan kika saka wannan a ranki, baki min adalci ba." Wani gumi da ya sassafo mata a fuska ta sa hannu ta goge, hakan ne yasa ya gane cewa lalle akwai abin da ke damunta take ɓoyewa. "Me ke damun ki, Janan?" Idanuwanta tuni ya fara fitar da hawaye. "Dan Allah ka mayar da ni gidan mijina, kar in samu matsala." Ajiyar zuciya ya dafa kanshi da hannuwansa yana kallon yadda take kuka tamkar ya ce zai yanka ta. A sanyi ya fara faɗin, "Ban taɓa tunanin cutar da wani a rayuwata bare ke, Janan. Amma yau ni ne kike ɓoye wa damuwarki. Ni dama tunda na ga yanayinki a school na san akwai abin da ke damunki, amma dukkan ku kun ɓoye mu." Hannu ta sa tana goge hawaye ta ce, "Kar ka damu, idan ka yi addu'a ma ya wadatar. Amma ka yi haƙuri, damuwata tana da tarin yawa, ba zan iya faɗa maka ba." "Shikenan, Allah ya shige miki gaba a dukkan al'amuranki. Amin," ta faɗa lokacin da wasu sabbin hawayen suke fita daga idanuwanta. Tashi ya fita ya bar ta, don a tunaninsa ganin shi ne yake saka ta kuka. Ya kwashi kusan awa ɗaya yana tunanin wani irin miji Janan ta aura. Wace irin wahala ce ta mayar da ita haka, duk sirantakarta amma ta sake raguwa, gashi duk ta canza kamar ba ita ba. Ya rasa ta ina zai fara taimaka mata tunda bai san me ke damunta ba. Tashi ya ɗauki ledar da ya yi mata take away ya kai mata. Tana zaune tana kuka, ko gajiya ba ta yi, a haka ya tarar da ita. Ijiyewa ya a gabanta ya ce, "Ga abinci nan, na san kina jin yunwa." Da ido kawai ta bi shi lokacin yana ƙoƙarin fita. "Na gode," ya ci ta faɗa, ya ɗan juyo yana murmushi ya ce, "Kar ki damu." Sai da ta ci abinci sosai, ta sha yogurt da ruwa, sannan kayan kuwa bata taɓa ba. Ta yi lamo a kwance tana ta tunanin irin azabar da za ta sha idan ta koma gidan Aliyu, amma ta san dole ne ta koma saboda in ta zauna a nan za ta jawo Jalal matsala da zargi. Jin an turo ƙofar ne yasa ta yi saurin tashi zaune. Shi da likita suka shigo, ya kalli drip ɗin ya ce, "Ai ya kare, har ya fara jan jininta." Ita ma da sauri ta kalli gurin, likitan ya cire sannan ya duba ta. Kallon Jalal yayi ya ce, "Jinin ya sauka. To alhamdulillah, in sai dai a kula da ita, tana shan magunguna akan lokaci. Insha Allah." Sallama suka yi, ya raka shi har mota ya tafi sannan ya dawo. A tsaye ya ganta jikin ƙofar. "Lafiya?" ya tambaye ta. "Zan tafi gida." "Gida i? A wannan daren? Gaskiya ki hakura, da safe na mai da ke, yanzu dare yayi sosai fa." "A'a, ni dai tafiya zan yi kai, ka bar shi, nagode." "Okay, Allah ya ba mu alkhairi." Jin haka ne ya saka ta saurin kallon shi tace, "Ka buɗe min ƙofa dan Allah." "Ƙofa a buɗe take, sai dai masu gadi zan ce su buɗe miki daga waje." Jikinta a sanye ta fita, shi kuma ya bi ta da faɗin, "Ki gaida Aliyu." Tunda ta fita a ta ji garin shiru, babu kowa sai street light, sai kukan karnuka da take jiyowa daga neighbors ɗinsa. "Ina zan samu napep? Ina da kuɗi a gida, idan ya kai ni sai in bashi," ta faɗa a zuciyarta tana ta fargaba. A haka har ta fita daga layin ta shiga wani. A lokacin ta fara tunanin ko dai dare yayi sosai kamar yadda Jalal ya faɗa, gashi babu agogonta a hannunta, bata sanya aka yayi missing ba bare ta ga time. A tunanin nan har ta isa babban titi, ta tsaya cak tana tunanin Allah ya sa ta samu abin hawa. Motocin da ke wuce akan titin jefi jefi, babu wanda ya kula da ita ma. Ta ɗebi kusan minti 30 sannan wata mota ta zo, har ta wuce sai kuma ta yo baya. A hankali aka fara zuye gilas ɗin baya sannan aka kunna wutar motar. Samari ne har su uku a bayan motar, sai ɗaya a gaba da kuma wanda ke driving ɗin. "'Yan mata, ina zuwa?" Wani mungun faɗuwar gaba ta ji ci gaba da yi, jikinta na tsima ta ce, "Cikin gari." Ɗaya ya kalli ɗayan suka yi murmushi. "Ki shigo sai mu rage miki hanya." Girgiza kai ta yi alamar a'a. Buɗe ƙofar suka yi, ita kuma ganin haka ne yasa ta yanki layi ta shiga da gudu suka bi ta. Ta bar layin har ta shiga wani suka ritsa ta, ganin sun finciko ta ne yasa ta ƙwalla kara. Suka toshe bakinta suna jin ta, ta ji an fincike ta ta baya. Su ma da sauri suka sake ta tare da rufe fuskar su yanda ba za a gane su wane ba, hijabin jikinta kuwa sun yaga mata shi. Ganin Jalal ne yasa ta yi saurin rungume shi tana kuka ta ce, "Ka taimake ni, kar su lalata min mutunci na." Shi ma riƙe ta yi sosai a jikinsa, ganin sun yi kansa gadan-gadan suna faɗin, "Ka ba mu ita ko mun fasa maka kai da bindiga." Jin haka ne yasa Janan ta yi saurin runtse idan ta, jikinta sai karkarwa yake. Murmushi Jalal ya yi ganin bindigar da ke hannunsu ta wasa ce suke amfani da ita wajen tsorata mutane.
Hannu ya sa ya zaro bindigar sai ya nuna masa ya ce, "Duk wanda ya cika ɗan iska ya ƙara suna." Ɗaya daga cikin su ya yi dariya mai ƙarfi ya ce, "Mu za ka yi wa barazana da bindigar wasa? Lallai yau sunan ka matacce." "Wayyo Allah, mami, ki taimake ni, zan mutu," ta faɗa tana kuka tare da ƙara ƙanƙama Jalal tamkar za ta shiga jikinsa. Jalal ya ɗaga bindigar ya harbi sama don su tabbatar da bindigar ba ta wasa ba ce. Wani ƙara da Janan ta saki ba ta sake motsawa ba. Su kuwa tuni sun tsorata sun ɗaga hannu suna faɗin, "Ka yi mana rai yallaɓai." "O ku ƴan iskan ƙarya ne ashe, ku ɓace min da gani a nan kafin in fasa kan naku." Da gudu suka bar gurin. Ya kalle ta ya ce, "Janan, tashi mu tafi, sun tafi." Jin ta yi shiru ne yasa ya ɗago ta ya ga tana neman faɗuwa. Sai a lokacin ne ta ji wani abu ya tsirga jikinsa. Da sauri ya karanta addu'ar neman tsari daga sheɗan. Janan ya kira sunanta yana sa hannunsa a hancinta don ya tabbatar tana numfashi. Ganin ta suma ne yasa ya ɗago ta aka faɗa ya nufi gida. Akan gado ya dire ta har lokacin a suma take. Da sauri ya nufi firij ya ɗebo ruwa ya shafa mata a fuska. Zumbur ta miƙe tana neman gudu, yayi saurin riƙe ta. "Janan, ni ne fa." Kallon shi ta yi jikinta na rawa ta ce, "Na shiga uku Jalal, me ke faruwa da ni ne? Ko dai na yi wa Allah laifi ban sani ba?" "Ki nutsu Janan, babu abin da kika ma Allah, ki yi ta istighfari kin ji." Daga kai ta yi alamar to, ta ci gaba da kuka. "Shi yasa na hana ki tafiya kika ki, dama fa babu wanda zaki samu ƙarfe 1 na dare." Ita dai bata ce komai ba har ya gama surutun sai ya tashi ya jawo mata ƙofa. Ranar bai rintsa ba don tunanin abin da ya faru tsakanin su kawai yake. Wani son ta ne ya fara ratsa jikinsa tunda yake bai taɓa jin son wata ƴa mace ba sai a kanta. Da sauri ya tashi ya alwala yana jero na fulfuli tare da addu'o'in kuɓuta daga halaka. Washe gari sai ƙarfe 10 ya yi mata nokin sannan ya shiga. Zaune ya ganta kan sallaya ta zuba uban tagumi, idanuwanta sun kumbura sosai. Kada kallon ta ka san bata rintsa ba. "Kar dai a ce baki barci ba. Ina kwana?" ta faɗa a sanye dan ita kunyar abin da ya faru jiya take. "Lafiya lau, ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillah." Aje ledar hannunsa yi akan gadon ya ce, "Ga kaya nan, ki shiga bathroom ki wanka. Sai ki saka, in kin gama ina falo, ki fito ki break na mai da ke gida." "Na gode," ta sake faɗa sannan ya fita. Bayan ta fito daga wanka ta buɗe ledar mayuka ne masu tsada da turare a ciki, sai doguwar riga blue black haɗe da mayafi babba shi ma blue black ne. "Allah sarki Jalal, kamar ba kai ne wanda na tsana ba, amma yanzu babu mai kyautata min kamar ka. Allah ya saka maka da alkhairi." Bayan ta gama shiryawa ta fita falon, a zaune ta gan shi yana waya yana dariya. Yana ganin ta ya ce, "Bara an jima zan kira ka." Ya katse wayar yana kallon ta. Ga abinci kan dining table. Jikinta a sanye ta je ta zauna ta fara ci, kawai ta ji ya fita a ranta. Tunanin yadda shari'ar Abba da Aliyu za ta kaya take yi. To mai saurari.